Matatan mai a can Rasha. Amma kafin mu je ga nan, a can yankin Gabas ta Tsakiya, tun makon da ya gabata ko farkon makon nan ake batun cin yarjejeniya tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Duk da a lokuta da dama kana ƙoƙarin gane wayewa da mutane kan cewa su gane ba fa yarjejeniyar zaman lafiya ba ce, a yarjejeniyar fahimtar juna ce.
Kwarai da gaske, ba yarjejeniyar zaman lafiya ba ce.
An shirya cewa a gobe Juma'a za a rattaba hannu akan wannan yarjejeniya a ƙasar Switzerland. To amma kuma tuni jiya shi Donald Trump ma ya rattaba hannu akan yarjejeniyar, wanda kuma wasu labarai ko kuma bayanan sirri suke bayyana cewa ba lallai wakilan Iran su je Switzerland a gobe domin rattaba hannu akan wannan yarjejeniya, kasancewar sun samu wasu bayanai na sirri da ake zargin Isra'ila za ta iya ƙoƙarin baro jirgin wakilan nasu idan sun tashi tafiya Switzerland. Sannan a cikin yarjejeniyar ta ƙunshi abubuwa da dama wanda na san a fashin baki ko a mahangar fashin baki ta Baba ba lallai ma ya amince da wasu abubuwa da yarjejeniyar ta kunsa ba. Daga ciki babban abin da aka fi gani shine cewa wai Iran ta amince za ta haƙura da mallakar makaman ƙare dangi. Sannan daga ciki akwai kuɗaɗe kusan dala biliyan 300 da Amurka za ta biya Iran domin gyara guraren da aka yi mata barna ko aka lalata mata da sauran abubuwa da dama. Sannan yarjejeniyar ta ƙunshi cewar idan har wani daga cikin ƙasashen nan guda biyu ya ƙetare doka, to abin da ake cewa null and void, wannan yarjejeniya ta tashi daga aiki. Ban san me Baba zai ce dangane da
wannan. To ai wato kaga idan ka kalli kunshin bayanin a tunani irin na fahimta abin ta mahanga. Ai dama na faɗa na ce memorandum of understanding ba peace deal ba ne ba in any way. Ba wai magana ba ce ta zaman lafiya, saboda ni abin da nake kallo, duk abin da aka saka Isra'ila, kaga Isra'ila, ɗaya daga cikin wani ministocin Bibi Netanyahu yana cewa, "We are not part of the deal and the deal is not going to be binding on us." Ya ce ba ma cikin wannan yarjejeniyar, ba mai da ita kuma ba za ta yi aiki a kanmu ba.
Na ji kamar ƙoƙarin mai masa da martani Trump yana gaya musu ba dan shi ba da yanzu babu Isra'ila a doron ƙasa.
To ashe ya yadda Iran ce. Wato ka gane, duk bottom line din anan shine, kafin mu kai ga faɗar abin da muke so mu faɗa, duk ta inda ka kalli wannan badakalar da aka yi, Iran ita ce mai nasara a cikin harkar. Na faɗa a cikin wannan
Duk irin ta'adin da aka yi a ƙasar.
Kwarai da gaske.
Da irin rashe-rashen da aka yi, manyan jami'an ta.
Duk wannan saboda ai jan America as a super power a ƙasa, a gurza bakinta a ƙasa shine. Ita yanzu fa duk wannan wayan da ake da dabara da ake, Trump so ke kare failure ɗinsa kuma bayan da ya samu, saboda ya riga ya sani babu wani abu da zai fito ya gawa duniya America ta kasance tamkar da masa takarda. Duk hanyar da yake so bi, evasive ways, hanyoyin kau dabara iri-iri, ba don komai ba, baya so tarihi ya tafi da shi akan cewa Iran ta zamewa America Vietnam ta biyu. Kuma ko a shirye-shiryen mu a wannan makon na faɗa, na ce an ki an so yaƙin nan zai kare. Babban abin da ya damu Trump shine ai fulus, bari mu karɓi abin nan ɗin yan Saudi Arabia ne ma an zama mutumin Oman ko mutumin Qatar. Ai yan canji ne na economy ba sa shigowa America. Kuma in ka tsaya ka duba zaka ga banda yan canjin da ba sa shigowa America, dubi irin ɗimbin asarar da ake tafkawa. Dala na guga dala tun rana fa dala biliyan 100 ake biliyan 1 ake rasa.
Biliyan 1.
Daga lokacin da aka fara yaƙin nan a 18 ga watan Fabrairu, kusan kwanaki 100 da wani abu, kwatankwacin ka yi lissafi da yawan kwanakin da gundarin dalar da Amerika ta rasa ta amfani da makamanta da sunan kare Isra'ila. Kuma a wannan karan ma wannan deal ɗin da ake magana ba za ta yi aiki ba, saboda in ka tsaya ka duba za ka ga ita Iran in an ce wai sai ta yadda ta faɗa cewa za ta zubar da magana ta, ai ta yanzu abin ma da ake so duk wani a garin da za a yi wa duniya, mahukuntan Iran su nuna Amerika wayan ta bai da yawa. Ko fitowa suka yi public declaration, ai Trump ba haka ya ce ba. Trump ta sai an ɗauko sinadaran enriched uranium ɗin nan kaf baki ɗaya. Yanda ka san ka miƙa mutum wani abu a hannun shi, ban in sun ce sun fasa ko ba za su ci gaba da program ɗin ba, ba wai sinadaran za su bari akan Iranian territory ba, sai sun ɗauka sun miƙa a Amurka. Abinda ba za ta saba bindiga a ruwa. Iran tana so abu wani gwadaban da za ta koma ta ƙarƙashin ƙasa, sai an waye gari ana zaune sai ta ce ina Donald Trump, ko yana mulki ko baya mulki, makamin ƙare dangi Da muka ce maka mun haƙura da shi, to ba haƙura muka ba, gwada muka yi muka ce amma kirkin kai ɗan gangani ne a ciki. Ai dabara ce wannan, shigo shigo ba zurfin yanzu ake yin ta da gaske. Ba wani abu da zai sa mahukuntan Iran su daina magana makamin kare dangi. Ashe ma kenan ba su koyi darasi daga irin wulakancin da aka ɗauko na nuna masa a duniya da an Trump fitowa ya ce "A whole civilization will die tonight." A lokaci guda ya yi tunanin wai zai shafe su. Amma mu da muke bibiyar wane ne Trump, na san karya yake. An shafe Iran din?
Ba ta shafi ba.
Wancan makon da ya wuce ya ce za a kai mummunan hari a Iran irin wanda ba a taɓa kaiwa ba. Trump ya kai harin? Bai kai ba. To saboda haka yanzu Isra'ila da ake magana ita ce kafar angulin treaty din.
Ita za ta barar da wannan
Ita za ta bar. To ai wanda ya ce bai yadda ba, wanda ya ce ka'idoji da sharuɗa ba za su yi aiki a kan shi ba, wanda ya ce baya da nasaba da abin. Kuma Trump ya nuna cewa lallai Isra'ila sai ta mutunta ɗaya daga cikin sharuɗan ƙin daina kai hari a kudancin Lebanon. Ita kuma Isra'ila ta fito ta ce babu ruwanta, ba za ta mutunta wannan deal ɗin ba, memorandum ɗin da ake nufi, sannan kuma ba za ta yi duk wani abu da ba ma ruwanta da abin. To in ko stand ɗin Isra'ila ya zama a haka, gaya mun yadda kuma wannan yarjejeniyar fahimta a ba za a samu fahimta juna ba. Saboda haka za a koma ruwa. Kuma yanzu kaga yanzu idan da zaka gane cewa an ja Amerika a ƙasa fiye da yadda ake tsammani, murna suke an buɗe Hormuz.
Kwarai kuwa.
Yau ji suke watsi. Trump gani yake a yau taurarin akan shi suke, amma bai sani ba kunyata yayi a tafiyar manufofin tsarin Amerika a duniya, saboda an waye gari ga wata ƙasa wadda ba a saka ta a jerin super powers na duniya a matsayinta na ƙasa mai tasowa, amma ta ja su a ƙasa. Ai Amerika Kwarai da gaske.
Ta tirsasa su sun yi abin da ba sa so.
Kuma dama na faɗa na ce sai dai Amerika ta bada kai bori ya hau.
Ba dai Iran ba.
Ba dai Iran ba.
To amma a cikin wannan yarjejeniya ga abin da aka ce Iran din za ta haƙura da mallakar wannan abu da ta daɗe tana neman mallaka.
Ai ba za ta haƙura ba, ai ba za ta taɓa haƙura ba. Ai shine nake ce maka in har Iran ta yadda, to ina fasaha da basira da irin wato tunani da ake mutunta Iran a ciki a duniya? Ai ko su kansu ba za su yadda su kwashi kunya a hannu ba a daidai lokaci guda. Yana da wahalar gaske, ba zai taɓa yiwa ba. In ma wata dabara ce kenan, kaga buying time suke a ba su lokaci America ta karkata akan wani tunani bayan irin jin jikin da aka yi ta fuska asarar dukiya da makamai, ita kuma Iran sai ta koma ta ci gaba da production ɗinta. Ranar da ta gama nuclear arms, yan kaɗan ya rage a kai gagacin, ta fito a hukumance ta ce duk da abin da aka yi a baya, gashi mun mallaki makamin kare dangi a daidai lokacin da kuma Trump ɗin ba zai iya yaƙar su ba, ko ma ba Trump ɗin ba ne, kowa ya gaje shi ba zai iya kai Iran ɗin ba tana da makamin kare dangi irin su aka yi wa haka. Saboda haka wannan wata dabara ce wadda ita Amerika tana ganin, ka san idan baka iya kama barawo ba, To barawo zai kama ka.
shi sai ya kama ka.
Babu yanda za a yi a kunshin yarje kuma kana nan ka rubuta, daga nan zuwa dan wani lokaci sai ka ji Donald Trump ya fito ya ce to mun fahimci cewa it has come to our notice, bayan yarjejeniyar fahimtar juna da muka sanya hannu, Iran ta fara karya wannan yarjejeniyar, saboda haka ba za ta sabo bindiga a ruwa, za mu ci gaba da air strike. To kaga idan ka tsaya ka duba za ka ga cewa wannan wani abu ne wanda yake da America da Isra'ila din daga ɓangaren su za a samu violations na karya wannan yarjejeniya ta fahimtar juna. Ba wani zai fara karya su ba, su ne ba yi da yan Falasɗina ba da Isra'ila, wanda ma sun yadda ma Isra'ila din, amma sai aka ce lalle ilalla wai sai dai su yan Falasɗina a Gaza su mutunta wannan yarjejeniya. Har yanzu ba a daina kashe su ba. Radda aka sa hannun ma sai da aka kai muka hari, aka kai musu hari. Wannan ma Juma'a da za a rattaba hannun gobe a hukumance, za ka ga abin da Isra'ila za ta yi a Lebanon nan, ba daina za su yi ba.
Kuma ka san daga cikin sharuɗa da ita Iran ta gindaya na wannan yarjejeniya ce shine cewar sai an daina kai hari wannan yanki na Lebanon.
Eh.
Kuma ita Isra'ila ga abin da take cewa kamar ita ba abin ma bai shafe ta ba, ita yarjejeniya ba ita a ciki.
Eh, to kaga ga ya mutu inda za a kauce wa dawowa ruwa.
Akwai matsala.
A shine babban maganar da ake. Abin nan ne da ake kira abracadabra, the more you see the less you understand. Kana ƙara gani, tunaninka da hangenka da ganinka yana ƙara disashewa.
To kafin mu dawo wannan mu ci gaba da tattauna batun nan na Gabas ta Tsakiya, baba, mu kalli abin da yake faruwa a Ukraine da Rasha. Abu ne wanda tun kafin a san zama a yi wannan rikici na Gabas ta Tsakiya yake faruwa. Don ya ɗauki shekaru yana faruwa kuma ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Shi ba wani lokaci da ake mai hasashe kamar yadda ake hasashen rikicin Gabas ta Tsakiya zai zo ƙarshe, shi wannan yaƙi na Ukraine da Rasha babu da zai kawo ƙarshe. Gashi a yau Ukraine ta kai wa Rasha harin da aka ce ta farmaki ɗaya daga cikin matatun man da take da shi, wanda ana ganin cewa idan Rasha ta ga dama da samun sauƙi na farashin mai zai iya saukowa ya dawo ko 900 ko ƙasa da haka. Tun lokacin da aka fara hasashen za a buɗe ake wannan hasashe, amma kawo yanzu dai shiru, babu wani labari na sauƙin kayayyaki da aka samu.
To ni a yadda mutane suke da akwai abin da ake kira wato wani abu na sa rai wanda ake kira optimism na abin da zai faru. Ni ba na cikin optimist akan wannan tunanin. Ni ina da wani abu da ake kira cynical opinion.
Ya sha bamban da na kowa.
Ina da ra'ayin ba zai yadda ake tunanin man zai ba zai yi ba saboda abubuwa da yawa. Na farko dai, ai tunanin mai zai dawo 900 a yanzu mu a Najeriya. Yanzu nawa ake sai da shi?
Dubu da wani abu.
A faɗi yadda yake ko ni in faɗa.
Ba faɗi, ni ai na kwana biyu ban sha ba.
1,300 da naira 65 a wasu gidajen ma. Wasu kuma ya kai da 70 nan, wasu kuma har da 80 nan. Kuma yau lokacin da ake cikin zafin yaƙin nan, duk lokacin da aka ce wani abu ya faru a Middle East, da an ce crude oil ya yi sama, farashin ɗanyen mai, to da ka bi gidajen mai sai kaga cikin lokaci gugurguru
Sai ƙara.
A nan da ake pronouncement ɗin, dare na yi ka bi gidajen mai sai kaga sun ɗauko wannan katon karfan sun garkame shi. Ya baka sign ɗin cewa a kona ba a ƙasa. To amma yanzu da aka ce an fara samun abubuwa na yaƙin suna sauyawa, farashin man yana yin ƙasa na crude oil ɗin, nawa kaga an rage?
Shiru dai ba labari.
Kuma Lokacin da aka tafi yaƙin nan, nawa muke sayan mai? Zaka iya tuna litan mai kafin a tafi yaƙin Iran da?
Sai dai baba ya tuna ba.
A wajen naira 180 ake sai da ita. 800 ka nake so.
800 da
Da wani abu ko?
Zuwa 900 ko?
Eh, zuwa 900.
Gaskiya ne.
To kuma ka ce ta dawo nawa yanzu?
Ko 900 ma baba ta dawo. Baba, me yake faruwa?
Naira 900.
Eh, me yake faruwa da Najeriya wanda abin ya zama kamar al'ada, idan abu ya tashi baya sauka? In dai farashin abu ya tashi.
Wato dama Akwai speculators, akwai masu mugun tanadi. Kuma man nan, abin da nake nuna wa mutane cewa hatta kamfanin man Dangote, wannan matatan man ta Dangote ba ƙaramin kaya ta zamewa a makogaran waɗansu, saboda akwai oil oligarchs waɗanda su dama sun ci sun sha, sun baje fuka-fukansu na iko akan monopoly na oil interest a Najeriya, na buƙatar yadda ake sai da ma. Kuma in ka tsaya ka duba, akwai waɗanda har gobe ba sa murna, ba sa fatan a ce gwamnati ta cika alkawarinta na gyaran matatun mai, saboda suna kallon idan da aka ce matatun mai sun dawo back on stream suna aiki, to businesses ɗin ya zo ƙarshe. Su kuma gara a ce a dawwama a cikin matsayin da gidajen man suke ciki, saboda sai importing ɗin oil daga waje, saboda irin ribar da ake samu a ciki.
Subhanallah.
To ba shi kishin ƙasa ya kamata mutane su gane, duk ɗan ƙasa a tsari irin tsarin da aka san ana yi, kamata ya zama yana da ruwa da tsaki wajen ba da gudunmawa, ba wai sai shugabanni kaɗai ba. Kawai ka ɗauka shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, senate president, wane ne wane ne, a zo kan gwamnoni, a zo kan senators, a kai a zo kan 'yan majalisar wakilai. Kai ma ya kamata ka taka rawa, ko su manya mai 'yan kasuwa. Bari ba da misali. Ka san cewa dai a shekara ta dubu ɗaya da shekarun 1930 an samu abin da ake kira Great Depression a America, wannan masassarar tattalin arzikin ƙasar da America bata taɓa fuskanta ba, wanda kuma ta ratso zamanin shugabanni guda biyu, akwai Herbert Hoover, daga nan kuma akwai Franklin Delano Roosevelt. To a zamanin sa aka shiga wannan lokacin Roosevelt da America ta faɗa rububi ta kangin tattalin arzikin ƙasa. Roosevelt ta ce stakeholders, ba mu shugabanni kaɗai ba ko masu riƙe da madafin iko na siyasa muke da rawar da za mu taka wajen gina ƙasa da ceto ta daga halin ni'yasu. A'a, 'yan ƙasa, 'yan ƙasa, patriotic citizens, 'yan ƙasa na gari suna da ruwa a ciki. Sai ya kira summit, taro na masu arziki, manya-manyan masu kamfanoni, kamfanonin ƙera makamai, kamfanoni masu zaman kansu, manya-manyan multinational corporations, Amerikawa da suke da shi a gida da suke da shi a wajen gida. Ce to fa yanzu Ruwa ya ɓaci sai kuran asali. Roosevelt ta ce, wani irin commitment ne za mu ci daga gare ku wajen ba da gudunmawa a ceto Amerikawa da talakawa cikin halin iniyasin da suke ciki? Unanimously kowane sai ya ce, eh, gaskiya ne. Roosevelt ta ce za mu fara da mu masu riƙe da madafin iko wajen rage wani abu na fasantin kuɗaɗen haƙƙi da ake biyan mu, a tallafa a saka a baitul malin social security na tallafawa gajiyayyu da suke cikin Amurka. Sai ce domin daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Sauran 'yan kasuwar da ya tara su sai suka ce, mun yadda mu ma akwai irin sacrifice ɗin da zamu mu ba da gudunmawa domin talaka ya fita ta munan muna yi. Shi yasa kullum nake zama utterly skeptical, nakan ban gamsu da irin kyakkyawan fatan da, saboda ai in kana so ka ga hanyar ɗoɗar mai wuce, kallata in ba ta da kaya za ka iya wuce, amma in tana da kayawa zai gaya maka akwai safety a kanta. Abu ne mai wahalar gaske.
To a dai abubuwan da suke ci gaba da faruwa dangane da wannan yarjejeniyar fahimtar juna ta kawo ƙarshen yaƙin, duk da an rataba hannu akan wannan yarjejeniya kuma abubuwa sun fara tafiya yadda ake sa rai, ai rahotanni sun tabbatar da cewa a yau akalla mutane uku ne suka rasa ransu bayan wani hari da Isra'ila ta kai kudancin Lebanon.
To ka gani?
Sannan Amurka tana barazanar cewa in dai Iran ta ɗauki wani mataki ko ta yi wani abu da ya saba wannan yarjejeniya, to fa za a dawo ruwa.
Ah, to ai kaga wannan impliedly ya nuna maka cewa ai alamomi ne. Ka san shi Donald Trump, duk mutumin da yake da gutsuru tsoma da kini bibi da makida irin ta Trump ɗin, ba zai aiko kamar abin nan ne a ce wai ko a ruwa ka taka ruwa, sai a ce ka ta da To wannan kwatankwacin halin Donald Trump.
kura. Ka ta da ƙura. Ka san hukumar lafiya ta ƙasar Lebanon ta fitar da alƙaliman mutanen da aka kashe.